Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An fara kokonto kan bidiyon mijin Sadiya Haruna, martanin G-Fresh kan batun. Murja da Mai Wushirya ana ci gaba da fafatawa. Dandalin TikTok fa ya ɗauka da wannan batu na fitar tsiraicin da ake cewa namijin Sayyada Sadiya Haruna ne. Wanda kafin ka ce kwabo, batun ya karaɗe ko ina. Sai dai baki ya rabu biyu, yayin da wasu suke hakikan cewa shi ɗin ne, wasu ko suna ba da tabbaci ba shi ɗin ba ne. Wannan lamari da ɗaura kai yake, ko da dai ban ga bidiyon ba, a ce ƙato ya bidiyo tsirara, in dai ba ɗaukar sa aka yi bai sani ba. To wa zai burge? Ko matan ma lamarin baya kyan gani, ina ga maza. Sai dai fa abu ne mai yiwuwa lamarin ya zama ƙanzon kurege. Domin kuwa babu wata alama da ta nuna Sadiyan ko Best Choice ɗin abin ya dame su. Hankalinsu kwance yake, saɓanin sauran da hakan ta faru da su a baya. Ko da ba su nuna ba, za a fahimci suna cikin tashin hankali, ko ta wajen rage yin posting da sauransu. Amma daga ɓangaren Sadiya da Best Choice, ba haka ba ne.
Gani nan ina airport ina jiran mijina ya zo ya ɗauke ni. Bam, sai ga Best Choice da Ladingo da ya Abba PA sun zo sun tare ni a airport. A'a, kun ji wani daɗi da shaukin da nake ji da na gan baby na ya zo ya ɗauke ni, da na gan ɗan shila na, da na gan yaro son kowa kin wanda ya rasa. The way I love my husband eh. Yanda nake son bawan Allah nan, na gode wa Allah da Allah ya jarabce ni da son shi, saboda I no get, I swear to God, bani da kai anything can happen. Allah na gode maka da ka jarabce ni da son wannan bawa naka mai kyawun zuciya, mai hali na gari. Gani nan na shiga mota ina zolayansa, ga Ladingo a baya, ina ce Ladingo kin kula min da shi da kyau. Yanzu nawa yana dan shasha min kan shi aiki. Na ce Best Choice kana da dimple, sai yau na kalla dimple ɗin da kyau. Wallahi my baby na fine bobo. Ah, I love this man. Allah na gode maka da ka azurta ni da wannan mijin. Ga mu nan mun shiga mota muna tafiya muna warwasawa muna ta hira irin I was like, "Best Choice, I miss you so much." Ya ce wallahi baby na yi missing ɗinki saboda tun mun yi aure ba mu taɓa yin sati 2 ba ma tare ba. Na ce i wallahi. Na ce baby, I don't want to miss you again. Ya ce ai yanzu duk inda zaki je kafa na kafanki, duk inda zan je kafa na kafanki. Ga Ladingo sai tusa mana baki take a magana. Jama'a, ga Ladingo zan siyar da ita, na gaji, na gaji da halin Ladingo. Ladingo ba za ta bar ni in yi soyayya da mijina ba. Da na tashi mazan rungume shi a iya ita ta rungume ni Ladingo. Na ce ki ƙyale ni in kama Best Choice da kyau. Ni ina ruwa na da ke mijina. Ga manan dai mun zo gida. Best Choice ya tuka mutum daga airport har gida. Kai alhamdulillah, ga PA yana cire mana kaya a mota. Thank you guys.
I catch my love today. I don catch my love today. I catch my love today. And I'll never leave you again.
Somebody help me, oh. Somebody help me, oh. I catch my love.
Baya ga haka, kowa ya san yadda tun bayan bidiyon Babiyana da Hafsa ake ta yaɗa bidiyon wasu masu kama da waɗanda aka sani. Ana bayyana bidiyon su ya fita, sai daga bisani a fahimci kama ce kawai. To wala Allah wannan ɗin ma kamar ce, kamar yadda wasu ke musanta ba mijin Sadiyan ba ne.
Bidiyon Best Choice din da ake ta magana fa ba Best Choice ba ne. Jama'a ku duba hoton Best Choice. Ga kuma hoton bidiyon nan da ake ta magana. Don Allah wannan Best Choice din ne ko ba shi ba kafin sa muku bidiyon.
Mun ga bidiyon update na Best Choice mijin Sayyada Sadiya Haruna. Ko ina yau abin da kuka tashi da shi kenan. Da na yi shiru ban yi niyyar in fito in magana ba, amma dole ne na yi magana akan wannan abin. Haba jama'a, wai ku me yake damun ku ne? Ku duba wannan hoton, wannan hoton gashi nan ku duba, walla ta ina wannan mutumin, magana ta lillahi wa rasulihi, suka yi kama da mijin Sadiya Haruna. Eh, wai ku dole sai kun dai kashe mata aure kun huta. Ni ban yi niyyar da sa bakina a cikin wannan abubuwan ba. Kun je kun ɗauko wani mai ƙaton baki kamar tulu, kun ce mijin Sadiya Haruna ne, ta ina suka yi kama? Don Allah jama'a ku duba min hoton mutumin nan, ku duba hoton mijin Sadiya, ta ina suka yi kama? Ku daina fa, ku daina shiga sabgar aure wannan da Ubangiji kuke yi wallahi na.
Kasancewar Sadiyan dage sarkin faɗa, Hakan ya saka tana da abokan hamayya da dama a social media, wanda hakan ya saka abokan faɗin nata da dama suka fito suna murna da bayyana jin daɗin su, ciki har da tsohon mijinta G-Fresh.
Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Tsinuwa ta yi riba, tsinuwa ta yi kwana, tsinuwa ta yi kwana. Ta je ta koma kan ƙaiƙayi sheƙe. Yau na ga baƙin zarmalulu, na ga baƙin zarmalulu. Ni da nake da farin zarmalulu, ni da nake da farin zarmalulu. Yau na ga baƙin zarmalulu. Kana ɓangaren baƙin zarmalulu ko kana ɓangaren farin zarmalulu?
Ana maganar fari, me za a yi da baki?
Farin rake ko baƙin rake?
Farin rake takan ma irin mai ƙwarin nan.
Ni rake na da irin shi ake siga.
Eh, zahirin gaskiya.
Sigan da baya cutarwa a jiki.
Kuma kai naka ba a fere shi a yadda wani abu.
Farin rake ko baƙin rake?
Farin rake, dogon jayin. Zarmalulin Garba.
Eh?
Zarmalulin Garba.
Farin rake ko baƙin rake?
Farin rake ko baƙin rake?
Magana ke ta takarda. So gabatar muku da muke, muna gabatar muku modern market.
Aha.
Modern market a cikin garin Kano. Yauwa, a nan cikin garin Kano, yau Juma'a, sannan za mu zazzagaya, za mu raba handbills, za mu rarraba handbills. Tunda dukan mu 'yan farin rake ne, mai faru?
Rake.
Eh mana, 'yan farin rake ne, ba baƙin rake ba.
Riba bi auren mace da ciki.
In kun san a nan a ɓangaren New Road, Sabon Gari, wajen tsohuwar tasha. So a nan gurin modern market din za ta kasance a cikin garin Kano. So kasuwanci zai ƙara expanding a garinmu.
Kamar a Dubai.
Kasuwanci zai ƙara expanding a garinmu, international ɗan kan uba. Modern market. Kun gani ko? Kun gani a jikin hulata ko? Kun gani a jikina ko?
Gashi.
Yawwa.
A jikin kamfani.
So we are going round and round. We are going round and round. DJ Babba ya taka tudu ka kora kutubar uba. Ya san kai gajere ne dan bura uba. Baƙin rake ko farin rake?
Farin rake.
Jama'a, ni dai abin da nake so da ku, na gaji da ganin zalmalulin Best Choice, na gaji. Da Allah ku daina tura mu, ya isa haka. Na gaji da ganin zalmalulin Best Choice. Idan Allah ku daina tura mu haka, ya isa. A ban mata kayanta, kayan Sayyada Sadiya Haruna ne, ba namu ba ne. Don Allah a daina tura mu. Na gaji da kallon zalmalulin Best Choice, ya isa haka. To ana zaton wuta a makera, to sai ga wuta a masaka. Allah sarki G Fresh Al'amin, damo sarkin haƙuri. Kaga tun a duniya Allah sai ya maka sakayya. An je jikin Ka'aba ana ta tsine maka. Yau Allah na tuba Sadiya Haruna, ko me G Fresh Al'amin ya miki, ki rasa duk abin da zaki saka da G Fresh Al'amin, sai ki tafi har gaban Ka'aba kike ta nema masa bala'i da tsinuwa. To ga bala'i akan Best Choice fa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikhwana. Ina ce wani bayani ne. Yau kun gani da tabaran rashin mutunci. Allah ya kawo mu wai garin da ba a sallah. An daɗe ana min abu ban taɓa ba da amsa ba. Sayyadan yan iska da ba zan ce Sayyada Sadiya ba. Kin gama iskancinki da fasikancinki, ko da yake mu ma din ba shiryayyu ba ne, dan ba mu taɓa cewa mu na Allah ba ne. Me wannan bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne, haka ba wurin wasan makaho ba ne. Ka'aba ta fi ƙarfin uwarka bare ubanka. Ka je Ka'aba ka yi ma mutane munanan addu'a, kuma akwai wa'inda ka san ka zalunce su. Wai ku a dole wai ku zo ku nuna wa duniya wai ko kun zagi mutum, ko abin da ya samu wannan dan Jos ɗin Hassan bai ishe ki ishara ba, sai gashi yau duka duka da yi musu munanan addu'o'in nan bai kai kwana 10 ba. Ai Allah ba azzalumin bawa ba ne, shi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'ala bainakum muharrama wala tazlimu. Kin daɗe kina shiga gona ta, ban taɓa tanka ki ba. Kowa ya sani a platform ɗin nan ban taɓa yin samun matsala da ke ba, amma kika zo kika shiga kika yi ruwa kika yi tsaki da ke ake cin mun mutunci. To ban taɓa murna da fitowar tsiraicin wani ba. Yau sai ga 'ya'yan gwaiban mijinki, 'ya'yan rakwaca bakin kirin sun fito, zarmaluli da dogo da ƙanana, mun ga baki uku yau. Bidiyo ba kyan gani, abu bakin kirin. Dole ki ce zarmalulin Garba ya miki kaɗan, abu haccin ya masha Allah alaiki, ai dole. To Best Choice dai yayi likin, ba na murna da likin.
Ba na murna da likin ɗin kowa, na tsani musamman masu tona wa ɗan uwansu asiri, masu tozarta mutane. Amma na rantse da Allah na yi murna da abin ya faɗo kanki, amma fa ya bani tausayi saboda shi bawan Allah nan ba ruwan shi. Hau ɗinki ne da hawa'i ya faɗa mishi. Kuma shi yana da kuskure, ya aure ki me kun ya killace ki a matsayin mata ya nuna shi miji ne, amma sai ya bar ki kara zube kike tantal batete. Wai dan a ce kin je Saudiya ko kun zata Allah abokin wasan ku ne? Duk shegi yadda ta je Ka'aba ba a zalunce ta ba, ta yi muguwa addu'a fa huwa raddun, tana ajiye kyamara Allah zai raddo mata. To gashi nan Allah ya nuna miki, mun gazar malulu, mun ga 'ya'yan gwalake ga sunan ragajan, mun gan su ba kyan gani. To Allah dai ya kyauta ya kiyaye gaba, Allah ya tsare yan baya. Ubangiji duk mai neman tona ma wani asiri, Allah ka bankaɗa nashi, ka tona shi, tarwaɗa shi a duniya. Babiyana da Dilola an ko me ma zan ce da sauransu. To kun gani, musamman G Fresh Al'amin, Allah ya nuna maka sakayya cikin gaggawa. Shi addu'a harami in gaya maka da kayi ne kafin ka sauke. Kuna ganin in mutum ya ce ka zalunce ni, ya je ɗakin Ka'aba, ai babu wani ɗaki kamar shi. To kun mai da ɗakin Ka'aba, kai ka zalunce abokin wasan ka, kai ka zalunci mutum, sannan wai ka je ka kai shi Ka'aba, wai saboda ka raina ma mutane wayo. To Ubangiji sa'an ku ne. To ga 'ya'yan rakwacen dai ga sunan rakwacen bakin irin. Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu dinga kallon ki hoto dan abin da kike takama da shi duk mun gani. Allah ya kyauta, Best Choice. Allah ya kiyaye gaba, sai a tare gaba. Na so a ce akan ki musibar ta fada. Tun da kike min bidiyo ban taba baki ansa ba sai yau. In dai ni na zalunce ki, Allah ya saka miki, ba ma ke kadai ba, duk wanda na zalunta Allah ya bi mishi haƙƙin shi, duk a cikin masu cin mutuncin nan. Ai gashi nan dama shi alhaki kwaikwayo ne, sayyadan yan iska.
Yanzu yau ba makiyinki ba ne ba. To duk wanda ya aure ka ko zo ko rabu, wallahi ba zai taɓa zama makiyinka ba ne ba. Daman shi rabuwan aure, in Allah ya nufa ba kwana 2 zaki da mutum kin aure, wallahi kwana 2 zaki za ku rabu. To muna fata duk wanda ta aure Allah ya zama da ita a gidan mijinta. Amma irin wannan abin ko sai me zaki dinga yin addu'a akai. Gashi ne kin ci Allah ya kunyata ki a gaban makiyanki. To yanzu me ya faru? A ci zurmalulun mijinki, yan kwalta irinki a da sun zo suna gani, suna kalle kalle, suna ta jin daɗi, suna dariya. Yanzu abin nan ba abin ɓacin rai ba ne wake wa shi kan shi. Babu wanda ya wuce ƙaddara irin abin ya faru da shi, amma muna addu'a. Wai dama ai duk wanda ya sai rayuwa ya san abin da za ta yi mai. Allah ya kyauta. Zama mai lulun Best Choice. Idan kin ga dama in kin tashi komawa umaran, ki yi addu'a mai kyau. In kin ga dama ki ƙara cewa Allah ya kunyata ki a gaban maƙiyanki. Ba a wa Allah izgilanci. Ba a ma Allah.
A yayin da ake wannan, Murja ma ta fara mayarwa da Mai Wushirya martani kan irin zagin da yake mata cikin salon zambo, inda take wani abu kamar comedy da wani ɗan 50 tana faɗa abin duk da ya zo bakinta, inda wasu kai tsaye ke fassara Mai Wushirya take maiwa da raddi.
Daudin yan daudin gari ku fito ya game take renin ko a son ko a wa nake gani yawa yan bodin ke. An gama jefa jefa a yan bodin haka rayuwa ta miki wakan kuliya.
To ya
zaki kika rame duk kika baki kirin kika abin tausayi. Ba shi ba komai ya tafi la ila kai.
Kar ki gaya min.
Kai dai wallahi wallahi yan bodin, yan bodin, ki daina bariki.
Shiga
Da baki ɗaya kwastomomi duk sun gudu. To hasada kike dan bisa ki hasada da maki
Wayyo Allah na shiga uku.
Yan bodin.
Ba ki ga na ɗan yi kyau ba a haka? Ki ganni fa, gani ƴan suna gani slim fa. Eh, wannan mata me kike sha ne na ga bumbun?
A'a, yau ya ba za ka gani ba, ba hasada a raina, ba hasada a raina, rayuwa ta nake lafiya dan na zagaya ni dan ubanki. To ga kinan yar bodin, a'a hasada a daina hasada. Sai ki yanzu ka kai don ka ga mota ko ƙara saki ba komai ba ne a gurin da iyo a ciki, iyo a ciki.
Ai wallahi ya taɓa ni, ya taɓa ni sai ya sai da motarsa.
To me za ki aikata?
Ya ajiye motarsa ya yi Wannan farashi nawa.
Babu abin da zaki ya taɓa banza. Ƴan iska ƴan daudu ba irin kikan lanki ba duk ya ƙare.
Wannan farashi na wani wallahi na fi ƙarfin a yi mun wulaƙanci.
Ki rage hasada. Ki rage hasada yar iskar banza, yar iskar Dan Jiki duk kashi, jiki duk yes.
Haka nake iskanci na a social media in zagi wanda na zaga. Bakin wuta za ki zo ki bi ni da sharri.
An yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka. Suna ya ki dawowa da stardom da kuɗi ya ki zuwa. Har haka A'a, Allah ne ya bani.
Wannan duwawun nashi fa ni ya bani ya burge ni.
A kar a cinye ni, kar a shiga. A gani da ma da za ka yi ci ubanki. Sai ya wata ƴar ta cinye ta.
Life kororo Dan kwararro.
Wallahi wallahi wallahi, ke dai yar bodin kin yi asara, hasada ce za ta kashe ki. In biki wasa ba a gidan karuwa za ki mutu kina wanke wanke.
Wallahi ba komai, lokaci ne wata ran ba zan yi ba.
Wallahi bari in kaɗa miki jawabi, gwara in yi mutuwar tafa akan in yi mutuwar yarinyar yaron karuwa. Gwara in mutuwa a tafa wallahi da in mutu a yarinyar karuwa mai s shek ya tsinan.
Na ji bayan karuwai da nake bi.
An yi haka,
Bayan karuwai da nake bi, amma ai ina sai da maganin nuwan mata.
An kika biyo ni na miki dokan.
Ina sai da maganin nuwan mata, ki zo in baki maganin mata kala kala, ina da su gasa a jakata. Tsimi ne, a tsimi ne.
Bari dai in tsaya a haka ki tabbatar da me nake faɗi.
A'a.
Karamar karuwa.
To ai ni ban yarda da ke ba, ki zo in baki magani yadda zaki da zaki ba da ruwa.
Ana ba An kura tana maganin zawo ta yi wa kanta ma.
Baki magani.
Duk da ka Da na buɗe amma take duba.
A'a, magani na yana aiki.
Kai ya kaza ma za ta kashe ni daga
Daudu karuwa sai da ɗan daudu.
Billahi lazi yau dan daudi irin kiyin watacce, mutsiyaci, wulakantacce, galabaitacce, duk ka galabaita.
Ba komai, ina business dai.
Gida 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 wajen business na haka kowanne.
Ina business. No, wasan matsa guri, ina da maganin nuwa na matsa guri.
Billahi lazi baki da abin da kike da shi saboda
Wallahi ina da matsari, ina shaka haukace, ina da shaka haukace.
Ke dan Allah dan yi shi yana in iya ki kaza ki yayi ta shuri biki sai biki babban gora sai magogin ƙarfe turin iya sai mo duk kwando ba sa a ruwa ba ne ko an zuba sai dai ya tsiyaye wutsiyar raƙumi can nesa da ƙasa na gaba ya gaba na baya sai alkhairi, billahi lazi.
Ni ma fa jaruma ce fa, ba fa ke kaɗai ce jaruma ba.
Ke dan tsaya dan tsaya dan Allah yi min shiru in gidan.
Oho, ni ma fa jaruma ce ba, celebrity ce ni ma.
Ni gidan iyaye na inda kika je inda aka haife ni ɗaki huɗu ne, kai ko gabaki ɗan duk barikin da kai da hakan da kai da duk karuwar da kai har yanzu gidan ku ɗaki ɗaya ne, uwarka tana nan a ciki ta tsine miki a kaina ya fi so adadi saboda da haramcin da kika aikata min yar godin ki ji da wannan ma ya ta kashi tana nan tana yoyon tsutsa.
Na ruwa wai yana zagin na gada. A na ruwa to in ƙara sani.
Daga ɓangarensa shi ma bai raga mata ba, yana ci gaba da aika mata da nasa bama bama da tunan silili da zagi kala-kala ita da iyayenta.
Nan ki fito ki dawo jihar Kano. Ki dawo jihar Kano, kin gudu kin bar ladanki, kin gama tallan gwamnati, gwamnati ta kore ki. Korarriya ce ke a shari'a, tsinanniya mara albarka. Ki dawo ayi. Ni na ishe ki ni kadai, ba wanda zan jingina da shi in miki bidiyo. Ni kadai nake, saboda ni ke kadai nake gani a bidiyon. Ba wanda zan gani, ba wani kazami da zan iya gani a kusa da ki. Ke ce kazamar, ke ce kike aman kika lashe. Wa'anda kike wa bakin ciki su Asimu Wakilin, sai ga ki a beddan Asimu Wakili da shaddar da atamfar da ni na biya kuɗin ɗinkin ta ma atamfar. Shekara ɗaya da rabi kina saka atamfa, ke wace iriyar jaka ce? Kazama kazama, ba ki da wata kawa classic wacce za ta iya rayuwa da ke, ke kazama ce. Wallahi ai na rantse da girman Allah ni ba zan iya barin ki ba. Ni da ma jira nake aiki ta min. Ku wa'anda kuke cewa ai ba za ta kula ka ba, ba za ta yi mai ba, to don kutumar uban ku gashi ta kula nin. Duk da dama ku jahilai ne, ko dai jahilai ne ku, ko kuma ba ku zo a farkon TikTok din ba sanda abin yake nan, ita take yi. Ba wanda zan jingina da shi in miki bidiyo. Ni kadai nake, saboda ni ke kadai nake gani a bidiyon. Ba wanda zan gani, ba wani kazami da zan iya gani a kusa da ki. Ke ce kazamar, ke ce kike aman kika lashe. Wa'anda kike wa bakin ciki su Asimu Wakilin, sai ga ki a beddan Asimu Wakili da shaddar da atamfar da ni na biya kuɗin ɗinkin ta ma atamfar. Shekara ɗaya da rabi kina saka atamfa, ke wace iriyar jaka ce? Kazama kazama, ba ki da wata kawa classic wacce za ta iya rayuwa da ke, ke kazama ce. Wallahi ai na rantse da girman Allah ni ba zan iya barin ki ba. Ni da ma jira nake aiki ta min. Ku wa'anda kuke cewa ai ba za ta kula ka ba, ba za ta yi mai ba, to don kutumar uban ku gashi ta kula nin. Duk da dama ku jahilai ne, ko dai jahilai ne ku, ko kuma ba ku zo a farkon TikTok din ba sanda abin yake nan, ita take yi.
Ya ta sa in tashi lafiya. In ba sanadiyar da aka daina karɓar selfidin ɗinmu ba, Allah ya tsinan aka ce ba za a ƙara karɓar abincinmu ba, saboda an kama kodin a cikin kayanta. Ta jawa tsohon da yake kawo mata abinci matsala. Wannan dan sun yi bincike sun gano babu sa hannunsa a cikin kakodin ɗin nan. Kwak ne aka kawo shi. Da aka kawo kwak ɗin nan katan ɗaya aka haɗo mata da abinci da me, ashe tsakiyar kwak ɗin guda shida an ciccire su, an buɗe murfinsu, an tsitsiyaye kodin kowanne kwalba ɗaya. To inda Allah ya tona asirinta har ta tafi da shi ma cikin ɗaki ta tafi ta sha. To kafin ta tafi da shi ɗakin akwai ganduroban da suke ɗaukan mata kayan aka kawo suke ɗan raka mata shi ɗaki wayanda ake mutunci. To sai ɗaya ya zari ɗaya, to a nan asiri ya tonu. Yana zara ashe mai kodin ɗin ya zara. An tafi da ita ta tafi ɗaki da kayanta.
Can yana budewa yana sha, sai ya ji abu kauri, sai ya ce a'a, ya daɗa sha, sai ya ce, "Oga, wannan abin ya naji kamar ya ana sha?" Sai aka ce, "A'a, wannan ai kodin ne." Aka ce, "Kayan waye?" Aka ce, "Kayan Ladiyo ne." Ta argaga ta yi ɗaki. Na ce sai da ke ranar na sa Mashkur da Aisha dan Allah su sa a yo min girki. An yo min girkin kayan su, tuwon shinkafa, soyayyen kaji, menene da kayan abubuwa na. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, an rina mata, Ubangiji ya saka mata cikin gaggawa a tun a duniya, tun a yanzu Ubangiji ya saka mata in dai ba a yi wannan ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah kawai. Abin da yasa kuma na zo na faɗa, ita ma haka take wa ɗan adam, duk wanda za ta ji abinsa sai ta faɗa. Don haka na faɗa, ba na shakka, ba na shayi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, aka bi Ladiyo, ana zuwa Ladiyo ta bi ta kan abinci, ta sha kwalba ɗaya. Aka ce to taso. Aka taura Ladiyo, na ce ta argaga, na dinga jira. Ranar na yi azumi, na yi azumin Alhamis da Juma'a da Litinin kai. Jira nake aka abinci, ashe wai an kawo abinci an ce a mayar. An daina karɓar mana selfidin har mu bar gidan yari saboda an kama kodin syrup a cikin kayan Ladiyo. Ba a yi haka ba don ubanki to ki karyata ni. Idan ba sai da aka kama syrup a cikin kayanta ba, Allah ya tsina. Kan turobobi ko suka dinga bincike, to aikin su ne suka dinga bincike. Ai da dan Allah dan Annabi, ina shan wani abu? Ai ba na shan komai. Ko na ce ba kya sha. Haka na ce, to me zan ce? An riga an kama ta da shi, ita kuma so take ta escape. Haka dai aka samu aka lulluɓe magana aka wallahi ba komai ba ne tsakanin dalilin baba.
Amma
Dan Allah ku tsaya ku ji, an ɗauko wani hadisin. Ita shiri baba kun san shi, yan social media dama da an mu ma nan duk mun daddangwalin roman arzikin, ai ba za mu ce ba. Amma ita yanzu da kaga ta je, lokacin da ya je same ta ma, ai shi bai san a bige fa take ba.
Shi yayi shi yayi damuna ce.
Wal idan ba a bige take, duk fasan da za ku ji tana magana tana haka. Ai kaga idan ba a bige take ba, kar Ubangiji ya sa in tashi daga nan. Duk sanda za ku ga Ladiyo tana na abin. To lokacin da suka haɗu dalilin baba, shi bai san a bige take ba. Ta dinga wannan sauƙi buhu, so take dai ta dan ji wani abu mai dan nauyi a cikin account ɗin. Ita fa yanzu ta rude. Kai ko ni da zan ba da kama, billahi lazi biyayya ta yi min. Ta zo ta dan samu
Na ga tallar Facebook ma, na ga ana tallar Facebook.
Ita fa idan ta rufe yanzu kuɗin hotel. To kaga ita bata isa wani ya kama mata ba saboda bata kai wannan darajar ba. Kai Ladiyo ni wannan
Na ga tallar Facebook ma ake yanzu, mutumina.
Na?
Na ga tallar Facebook ake yanzu.
Tallan Facebook take, an ce sun fara biya.
Wai an lallaɗa mata nono wai a wajen campaign.
Eh wai wai wannan yar bulumbotun
Shari ta yi ba. Mai maza suna ta binta har da manyan mutane.
Ita. Za mu yi magana da Hassan Makeup, za mu ji da yaya ya ara mata kuɗi, nawa ya bata, nawa aka biya shi, tunda ba ita ta biya ba, tsinanniya, wasu ne suka biya. Iyal bai ƙarfe nawa za ka yi live din? Ana sallar isha'i lokacin, kun ga ba wata sallah da za ka ƙara biyo baya sai dai shafa'i da wuturi ta wannan Fatiola. Sai da ke ina miƙo gaisuwa. Ladiyo da waccan tsinanniyar korarriyar shari'ar da ta gudu daga shari'a, ita nake muku magana akan ta. Don ubanki, aikin san hanyar gidanmu. Kin fi kowa sani, ai hanyar can ne inda kuke kuyi a je a ga iyaye. To yanzu ma iyayen an watsa su, an daina zuwa a gansu. Shi da ko sisi, shi dama a mace yake nema yake.
A zuciya ta mutu mursu wannan kana ganin sa.
Sai ya same ta shi sa ai to ya zai yi, ya zai yi? Shi yasa ta dafa mai kyamara har ta mai bidiyo ya mata kitso a hotel akan gado. Shi din kanin ubanki ne, ita sha'awar da baki da ita me ya kawo ki? Ai wannan kai ba kayan asara, iyayenka baka ba su daraja a rayuwa ba.
A kai. Ko kuma kana ganin sa dama kamar sa ko tumaki.
Dan wahala. Ni in ya sake ma muka haɗa shi magana kutumar ubansa ba. Ba ku san darajar iyayenku ba, ka cewa Allah ne.
A ka bar
Ko da kuka ga muna rashin mutunci irin wannan fito na fito da Allah iri iri, ka nuna wai kayi fito na fito da Allah, ba za mu kula ka ba.
ka bar shi.
Ka taɓe. Me na ka zo ka ne wa mace wai wannan? Kai. Ita fa babu wani wanda yake kula ta. Na rantse da kun taba ganin ta da wani mutum macuwa wanda za a ce yau gashi ko soyayya nan da ake ta zamani wani yana biye mata.
Sai yayan cikinta.
Saboda karfa ce. Tana son yan yara yan shida, shi sa ta fito ta dinga wannan zage-zagen akan Mashkur.
Wallahi sai yayan cikinta.
Ni kuwa Mashkur da kula wannan karfar, ni dai da Mashkur yayi soyayya da Ladiyo, to na umace gaba ɗaya tanka tafi ta kanmu. Da dai a ce wai Ladiyo ce wai budurwar Mashkur.
Ba gara mu je mu tulo shi daga dutse ba.
Ladiyo din zaka yi soyayya da ita, shi sa ta fito ta dinga zagin Najamu saboda akan saurayin ta ne. Tana so ta ga farar fata, ka sai ita tana ƙauna, sai ta je ta ɗauko wancan wanda ya tafi Dubai shi ma.
Eh, ta ga ɗan shawalwali.
Da ta ɗauko dan wancan wanda ya tafi Dubai, wancan dogon shi ma fari fashi da ko mun kama sunan ka kiri-kiri, ta je ta ɗauko shi ta bidiyo da shi a saman Kalido.
Eh. A'a. Eh.
Tana sakawa a account ɗinta, 'yan uwansa suka kira suka ce maza maza ya sauke, maza maza a sauke wannan bidiyon, ba su shirya ɓata wa familin su suna ba. Su shekara wajen 100 da wani abu ana rainan family tsakanin yaya da kakanni. Kawai sai lokaci ɗaya wata tsinanniya ta zo ta ɗauke ka ta sa ka a TikTok, ba za ka cire.
Wallahi ni abin takaicin ma, akwai wani kaya da mutumin ya siya mata zuwan ta ƙasar har yanzu bata daina saka ba, kuma ana ciki ana nan ana zagin sa. Ni in ce to wannan masifa.
Na ce maka kai ma wai kai ma dai sai maimaita zance. Atamfofi ne fa take sa fa 'yan TikTok. Tun da take ka taba ganin MJ ya mata ɗinki? Ba ta da ko sisi, sabgar sai kuma ta kuɗi ce. Na rantse da girman Allah, yanzu yarinyar nan ₦50,000 in ba matuƙar muhimmanci take da ita a hannunta ba, Allah ya tsina.